To madalla, rahotanni na cewa Prime Minister Libya ya kori ministar harkokin wajen ƙasar sakamakon ɓacin rai da tayar da jijiyar wuya da aka shiga a ƙasar bayan ganawarta da takwaranta na Isra'ila.
Israel announced with some fanfare what it said was a historic meeting in Rome between its foreign minister Eli Cohen.
Wakilin BBC ya ce cikin murna Isra'ila ta bayyana abin da ta kira ganawa ta tarihi a birnin Rome tsakanin ministanta na waje da takwararsa ta Libya. Da farko dai an dakatar da Najla Mangoush daga aiki ne bayan da zanga-zanga ta ɓarke, jama'a suka mamaye hedikwatar ma'aikatar harkokin wajen. Libya, wadda ta ce ganawar ta kwatsamce kawai, wato ba wata shiryayya ba ce, duk da musawar da Isra'ila ta yi, ba ta da wata alaƙa a hukumance da Isra'ilar. Ma'aikatar harkokin wajen Libyar ta fitar da wata sanarwa tana cewa ta yi watsi da kacokan da duk wani yunkuri na ƙulla dangantaka da Isra'ila, kuma tana goyon bayan fafutukar Falastinawa. Shugaba Emmanuel Macron ya ce jakadan ƙasarsa Faransa a Nijar, har maganan da muke da ku, yana ƙasar ta yammacin Afirka. Ya ci gaba da zama a ƙasar duk da cewa sojoji da suka yi juyin mulki a watan Yuli sun umarce shi da ya tattara inasa inasa ya fice. A ranar Juma'a da ta wuce aka baiwa Sylvain Itte wa'adin sa'a 48 ya fita daga Nijar ɗin. Mr. Macron ya gaya taron jami'an diplomasiya a Paris cewa Faransa bata amince da gwamnatin soji ta Nijar ɗin ba, kuma har yanzu tana goyon bayan zababben shugaba Muhammad Bazoum, wanda ke tsare bayan hamɓarar da shi. Hukumomi a India sun rufe wata makaranta a jihar Uttar Pradesh inda wata malama ta sa ɗalibai suka yi layi suna ta gaura wani ɗalibi musulmi ɗan ajin su mari. Hoton bidiyon malamar Tripta Tyagi zaune tana umartar ɗaliban maza a makarantar gwamnati ta Neha su mari ɗalibin ɗan shekara 7 ya harzuka jama'a sosai a ƙasar tare da janyo suka.
After an investigation, the local police confirmed she said Muslim children.
Wakiliyar BBC ta ce bayan bincike, 'yan sanda sun tabbatar da cewa an ji malamar tana cewa za a ladabtar da 'ya'yan musulmi waɗanda iyayensu ba sa mayar da hankali sosai akan iliminsu. Sai dai kuma malamar, wadda 'yar addinin Hindi ce, ta ce ko kaɗan lamarin ba shi da alaƙa da kasancewar yaron musulmi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Mahaifiyar shugaban hukumar ƙwallon kafar Sifaniya da ke tsaka mai wuya, Luis Rubiales, ta fara yajin cin abinci saboda abin da ta kira bita da kullun da ake wa ɗan nata. Rahotanni sun ce Angeles Bejar ta kulle kanta a cikin wata majami'a, kuma ta ce ba za ta daina yajin cin abincin ba har sai an samu mafita a kan batun. Hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta dakatar da Mr. Rubiales saboda sumbatar wata 'yar wasan da ya yi a lebe a lokacin murnar nasara da Spaniyar ta yi ta cin kofin ƙwallon kafar mata na duniya, lamarin da ya janyo kace na ce. 'Yar wasan dai ta ce bata ba shi dama ko izinin ya sumbace ta ba. Hukumar ƙwallon kafa ta Spaniya na shirin gudanar da wani taron gaggawa a kan lamarin. Hukumomi a Gabon sun dakatar da kafofin yada labarai na gwamnatin Faransa daga aiki, inda suke zargin su da rashin adalci da bayar da dama ga kowane ɓangare a yadda ya dace a rahotanninsu na zaɓen ƙasar da aka yi a ranar Asabar. Kakakin gwamnatin ƙasar ta Gabon ya ce rufewar, wadda ta wucin gadi ce, tare kuma da dokar hana zirga-zirga da aka sanya, an yi su ne domin hana barkewar rikici a sanadiyar zaɓen. Tashar Radio France International, ko RFI a taƙaice, ta bayar da rahoton cewa akwai yiwuwar barkewar rikicin bayan zaɓe. Babban ɗan takara na ɓangaren hamayya Albert Ondo Ossa ya bayyana zaɓen a matsayin wani shiryayyen maguɗi. Yana ƙoƙarin ganin bayan shugaba mai ci ne Ali Bongo, wanda ke riƙe da mulki tun bayan da ya gaji mahaifinsa a 2009. Umar Bongo marigayi ya shugabanci Gabon da ke tsakiyar Afirka tsawon shekara 41 har sai da rai ya yi halinsa. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Muhammad Annur da ya karanto mana labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce jakadan Faransa ba zai bar Nijar ba duk da cikar wa'adin sa'o'i 48 da sojojin da suka yi juyin mulki suka bashi. Yayin wata tattaunawa da ta gudana a Paris, babban birnin ƙasar, da jakadun Faransa da ke aiki a ƙasashen waje. Shugaban ya tabbatar da cewa jakadan su a Yamai na nan daren, babu inda za shi. Macron ya kuma jaddada goyon bayansa ga hambararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum, wanda ya ce ba zai yi murabus ba. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Shugaba Emmanuel Macron ya bayyana cewa jakadan Faransar a jamhuriyar Nijar zai ci gaba da zama a ƙasar duk kuwa da matsin lambar da ya fice daga ƙasar da yanzu haka ke ƙarƙashin ikon sojojin juyin mulki.
Ya kuma bayyana hakan ne a yayin wani jawabi ga jami'an diflomasiyya a ranar Litinin. Shugaba Macron ya kuma jaddada aniyar tallafawa hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum. Mr. Macron ya kuma ce Faransa bata amince da shugabancin sojojin jamhuriyar Nijar din ba, kuma har yanzu a cewarsa yana mai matuƙar goyon bayan zababben shugaba Mohamed Bazoum, wanda har yanzu ke tsare tun bayan juyin mulkin da aka yi masa.
Je pense que notre politique est la bonne. Elle repose sur le courage du président Bazoum,
Ina ganin wannan manufar tamu akan daidai take, kuma ta ta'allaka ne da ƙwarin gwiwar shugaba Bazoum da mayar da hankali kan harkokin diflomasiyyarmu da kuma jakadanmu wanda zai ci gaba da kasancewa a Nijar duk da matsin lamba da kuma ikirarin da hukumomi ke yi wanda ya saɓa ƙa'ida. Kazalika da ƙoƙarin jami'an tsaronmu na cikin gida da kuma sojojinmu.
Grâce à l'engagement de nos forces de sécurité intérieure et de nos militaires.
A ranar Juma'a ne sojojin juyin mulkin jamhuriyar Nijar ɗin da suka ƙwace mulki a ranar 26 ga watan Yuli suka bayyana cewa sun umarci jakadan Faransar Sylvain Itté da ya bar ƙasar nan da sa'o'i 48. Mr. Macron ya kuma yi watsi da kiraye-kiraye daga wasu a Amurka da ƙasashen Turai cewa shugabannin ƙasashen yamma su haƙura da batun na Bazoum.
Et donc notre politique est simple. On ne reconnaît pas les putschistes.
Matsayarmu a bayyane take, ba mu san shugabannin da suka yi juyin mulki ba. Mu Bazoum muka sani kuma shi muke goyon baya, wanda har yanzu bai yi murabus ba, kuma muna tare da shi. Muna jinjina wa ƙoƙarin ECOWAS na amfani da diflomasiya da kuma matakin amfani da soji da za ta amince da shi a wani tsari na aiki tare a matsayin abokan hulɗa.
Militaire de la CEDEAO dans une approche de partenariat.
Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS na ta faɗi tashin tattaunawa da shugabannin juyin mulki na jamhuriyar Nijar ɗin, kuma ta ce a shirye take ta aiki da dakaru don dawo da dokar da kundin tsarin mulki ta tanada muddin yunkurin diflomasiyyar ya gagara.
To a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto nata. To yayin da wa'adin korar jakadan na Faransa a Yamai ke cika, a waje ɗaya kuma wa'adin da aka baiwa sojojin Faransa domin su fice daga ƙasar na ƙara karatuwa. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin kwanaki 5 zuwa 6 masu zuwa, wa'adin da sojojin na Nijar suka baiwa sojojin ƙasar Faransa su kimanin 1,500 da ke shirge mai zai cika. Sojojin na majalisar CNSP ta bakin ɗaya daga cikin mambobinsu, Kanal Ibro Amadu, ya kira ga al'ummar da suka je taron gangami ranar Asabar yana cewa.
Kokowa ba ta karewa sai da aka ce duka babu Faransai, soji Faransai ko guda cikin Nijar. Radda an ka ce babu soji Faransai ko guda cikin Nijar, ran nan muna komowa mu kare muku godiya na nan ga saboda ku ne an kai haka nan. Mu mun gaya musu ne su ba mu ƙasarmu, su bar mu na ƙasarmu, amma ku ne za ku kore su. Dan kore su bai kai ku tashi ku tayi ambasadikin su ba, ambasadikin su ba a zancen zuwa can. Dan nan ga kowa ya koma gidan shi, sun gani kuma sun san da tahiya za su yi.
Sai dai Malam Shu'aibu Muhammad, wani na hannun daman shugaba Muhammad Bazoum, na ganin kalamai ne na wanda ya rasa tudun dafawa.
Tabarma kunya ce yanzu za su yi su naɗa ta, shine yanzu abin da ya musu saura. Da zahi-zahi ƙasar Faransa ta mai da martani na cewar ba a san da su ba, su ba halaltattu ba ne, wanda suka sani shugaban ƙasa zaɓaɓɓe halaltacce wanda 'yan ƙasa suka ɗora mashi yauni har tsawon shekara 5 shine wato Alhaji Bazoum Muhammad, shine halaltaccen shugaba wanda amma zai iya koran jakadan ƙasar Faransa shi zai kore shi, wato su basu da hurumi, ba a ma san da su ba.
Tuni dai magoya bayan sojojin na CNSP ke ci gaba da gudanar da zaman dirshan gaban sansanin sojin sama na Eskadari inda sojojin na Faransa suke, suna masu bayyana aniyar farma sansanin in wa'adin ya kai sojojin kuma ba su fice ba. Ko da yake wata shawara ko ma umarni da wani kwamiti na goyon baya ga majalisar sojin ta CNSP cewa da kwas ta bayar a cikin wata sanarwar da ta fitar jiya, sun buƙaci dukkan abokanan hulɗar sojojin na Faransa da su dakatar da basu kayayyakin buƙatu da na masarufi, kamar yadda Malam Muktar ke cewa.
Mutanen mu 'yan kasuwanmu wanda suke haraka da Faransawa, wanda suke saida musu abinci, suke kawo musu ruwa, da masu saida musu mai, da Nigelec da take ba su wuta, da Spain da take ba su ruwa. Shine muka ce musu duk lokacin da wa'adi ya kai mutanen nan ba su tafi ba, za mu gaya wa wannan mutanen duk su yanki. Kuma ban mai taɓa kowa da kowa. Suna fata mu taɓa ɗaya a cikin su a yi bala'i. To in Allah ya raba babu wanda za mu taɓa.
Yanzu dai gabaki ɗaya a ɓangarorin ƙasar daban-daban al'ummomi sun dukufa ka'in da na'in ga addu'o'in ganin Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari, a warware wannan matsala cikin ruwan sanyi. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai makwabciyar Nijar ɗin, wato Najeriya, inda ake ci gaba da tafka muhawara musamman a kafofin sada zumunta kan sabuwar ministar al'adu Hannatu Musawa da ake cece kuce na bata kammala bautar ƙasa ba. Batun bautar ƙasa dai wajibi ne ga duk wani ɗan Najeriya da ya kammala digirin farko. Kuma masana shari'a na cewa karɓar mukami yayin da mutum ke bautar ƙasa ya saɓa doka. Ga rahoton Auwal Janyau.
Tun a makon da ya gabata ake ta cece kuce kan batun NYSC ɗin Hannatu Musawa, sabon ministan raya al'adu da shugaba Ahmed Bola Tinubu ya naɗa. Batun bautar ƙasa ya fara ɗaukar hankali ne tun lokacin da wasu kafofin yaɗa labarai na Najeriya suka soma kwarmata cewa Hannatu Musawa ta karɓi muƙamin minista ba tare da kammala aikin hidimar ƙasa ba. Kuma batun ya ƙara tada ƙura bayan da hukumar kula da yi wa ƙasa hidima ta tabbatar da zargin da ake cewa sabon ministar ta raya al'adu bata kammala bautar ƙasar ba. Wasu 'yan ƙasar da yana ganin sabon ministar bai kamata ta ci gaba da riƙe muƙamin minista ba a yayin da kuma take bautar ƙasa, la'akari da dokar yi wa ƙasa hidima da ta ce dole sai mutum ya yi bautar ƙasa na shekara ɗaya kafin ya soma aikin gwamnati. To ko menene tanadin doka kan wannan ƙaulin? Mai Nasara Kogo Ibrahim Faskari masanin kundin tsarin mulki ne a Najeriya.
Ba dole ba ne ba sai mutum ya ba da cewa yana da digiri. Idan takardun da ta miƙa ga hukumomi ne, idan CV ɗinta ta tsaya a cewa ta yi secondary school, wato karatun secondary, kuma ta ba da takardu da suka yi bayanin haka, to shi kenan sai a bata mukamin minista. Amma idan ta yi azarbaɓiya a takardun ta yi bayanin cewa har ta yi jami'a ko kuma ta yi wasu kwasa-kwasai ma kila da suke gaba da jami'a, to dole ne kuma sai ta danganta ba da wannan shaida cewa ta yi NYSC. Idan kuma ta nuna ba ta yi NYSC ba ko kuma ba ta gama NYSC ba, to a nan ba ta cancanta ta zama minista ba ta takardun da ta ba da.